Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Matar Zayyad kashi na 23 na marubuciya Rahama Kabir wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Zayyad shiru-shiru bai dawo ba har ya wuce minti 15 da ya saba yi. Ya kusa yin minti 40. Safina kamar ta kira shi amma sai ta danne. Ta tsaya ta ga gudun ruwansa. Tana shirin miƙewa ta shiga bedroom ta saka kayan bacci sai ta ji muryarsa. Shi da Rashida suna kwasar dariya. Da alama rako shi ta yi. Safina ce ta gyara zama ya shigo ya samu guri ya zauna. Jallabiyar jikinsa duk jan baki. Da alama Rashida ce ta goga masa. Cikin yanayi na damuwa Safina ta kasa danne haƙurinta. Ta ce amma fi sabilillahi me yasa kake mana haka? Na ga in girkinta ne baka yarda ka ƙara ko da minti 1 ne in ka zo nan, amma ni sai ka saka ni ta jiran ka. Yanzu kusan minti 42 kafin ka shigo nan, kuma a matsayin minti 15 ne ga duk wacce ba ta da girki ko? To kin san me ya tsaida ni ne? Ai ba zan ɓata lokaci haka ba ba tare da dalili ba. Ai ko baka faɗa ba ga dalili na gani, tun daga jan baki na a jikinka. Duk kawaici na da danna kishi na amma kai da matarka kuna nema ku ƙure ni. Zayyad shiru yayi bai da abun cewa don bai da gaskiya. Safina ce ta share guntun hawayen da ya sauka a kumatunta ta ɗora da cewa duk ranar girki na ba ni da lokacin da za mu yi hira tsakaninmu saboda yara za su shigo su kwashe lokaci suna kallo. In ka je site ɗinsu ka daɗe sannan ka dawo. Da na kawo magana da ka dawo magana za mu yi sai ka kwanta ka yi bacci. Da safe safiya na yi baka da lokaci daga kai yara makaranta kana dawowa za ka shirya ka tafi aiki. Kina nufin shigowar da yaran ke yi takura ki suke yi ban sani ba? Ni ban ce takura ni suke yi ba amma a tsarin tarbiyya da kuma mahangar inganta karatunsu kamata ya a ce duk inda 9 na dare ta to za su je su kwanta ko da kuwa a ɗakin mamansu ne. Ƙwaƙwalwarsu za ta huta kuma za su samu bacci mai kyau tunda fitar safe suke yi. Sannan ni da mahaifiyarsu za mu samu damar yin duk wani abu da ya shafi kula da kai. Amma yara sun kasa sun tsare babu yanda wasu abubuwa za su gudana daidai. Hmm kawai ya ce, ya miƙe ya wuce ɗakinsa ba tare da ya magana ba. Da ido Safina ta bi shi don ta kula shi ma baya son a faɗi gaskiya. Sannan bai yarda da laifin yaransa ba. Girgiza kai ta miƙe ta je ɗaki ta shirin bacci ta dawo ɗakinsa ta kwanta kusa da shi tana cewa maganar mu ta ɗazun dama wallahi cikina ne nake yawan jin sa yana ƙulle mini. Shine na fara maka magana ina ganin ya dace na je asibiti. Allah ya kai mu goben lafiya sai ki je. Safina ta ce to. Safina ce ta amsa da to ta saka hannunta a kan shi. Ture hannunta ta ji yana malama ni bacci zan yi. Safina ce ta tayi zaune tana mamakin sauyawarsa lokaci guda. Abinda ya mata ta ji zafinsa sosai sai dai kawai ta fito falo ta kwanta a kan three-seater ta shiga matsar ƙwalla. Wai har ita ce Zayyad zai turewa hannu yana wai bacci zai yi. Abin ya mata matuƙar ciwo. To daga ɗaura hannu ita me ta ce za a yi? Kenan ita ba ta da damar faɗar ba a yi mata daidai ba sai ya ɗauki fushi da ita. Haka ta ba da lokaci tana aiki guda. Daga bisani ta miƙe ta koma ɗakinta ta kwanta har bacci ya ɗauke ta. Da asuba bai tashe ta sallah ba sai dai ta ji ƙarar buɗe ƙofar falo ta miƙe ta nufi banɗaki. Ta miƙe da nufin shiga banɗaki sai ta ga jini ya ɓata zanin gadonta. Da yake yana da haske. Gabanta ne mummunar faɗuwa ta sauka daga gadon tana duba jikinta. Ta san ta kwanta ba ciwon komai amma ya za ta ga jini kuma. Nan ta shiga banɗaki ta gyara jikinta tare da wanka ta fito ta gabatar da sallah. A bisa ganin cewar jinin da mace ke gani da ciki kuma ta tabbatar ba al'ada ba ce don akwai matan da in suna da ciki suna jinin al'ada amma ba su da yawa. To in ba wannan ba ne ta saka shi a matsayin jinin ciwo. In kuma bari ne ta yi cikin ba a busa masa rai ba to tabbas za ta ci gaba da ibada. Safina da ta idar da sallah shiru-shiru tana jiran Zayyad ya shigo. Amma bai shigo ba ashe mota ya shiga ya kwantar da Sid ya kwanta har gari ya sha iska.
Safina ta kira shi bai ɗaga ba, sai ta shiga kicin ta dama musu kunun tsamiya, wanda ta sarrafa abin da za ta yi a bulanda. Domin in dai da wuta babu ruwanta dama da kai niƙa. Sai wajen 7:30 Zayyad ya shigo, ya shiga ɗakin sa, ba jimawa ya fito cikin shiri. Yana riƙe da kiɗin mota. Safina ce ta fito daga ɗaki tana cewa, "Ina kwana?" "Lafiya," ya amsa a daƙile. "Sirrin ruhi, har yanzu fushi kake da ni? Dan Allah ka yi haƙuri. Amma ni a gani na ya dace in an yi mini wani abu in fito in faɗa don samun maslaha. Ni ba na son mayar da magana, zan je kai yara makaranta, daga can kuma zan wuce shago. Me yasa kai da abu kaɗan ya faru sai ka daina cin abinci na? Yanzu na dama mana kunu har na niƙa wake akan zan jira ka shigo in faɗa maka zan soya ƙosai ko alala zan mana, saboda ka ƙi ɗaukar wayata. Gaskiya ina sauri, ba zan dawo in shirya ba." "Shikenan, ya batun zuwa asibiti? Ɗazun da asuba na farka na ganni cikin jini." "Zan tura miki kuɗin mota, in kin je asibiti da abin da ake ciki ki kira ni ki sanar da ni. Zan tura musu kuɗin magani sai ki amsa. Amma ya kamata a ce tare muka je ko?" Sallamar da suka ji na Rashida shine ya katse Zayyad, bai bata amsa ba. Sai ya juya zuwa bakin ƙofa. "Abba, mun fa shirya, kar ka sa yau yara su yi lattin makaranta." "Wai kina nufin bin mu zaki yi?" "Eh, da ni za a nemi ku rakiya yau," Rashida ta faɗa tana dariya. Haka suka wuce, Safina tana tsaye kamar gunki an kafa ta a gurin. Jikinta ya mugun sanyi da sauyawar Zayyad lokaci guda. Shi da ya ce yana sauri amma za su fita kai yara makaranta tare da Rashida, kuma girkinta ne. Sannan ma ita tana buƙatar da kai ta asibiti, amma bai nuna damuwarsa ba. Haka ta ja ƙafa ta zauna kan kujera tana tallafa da duka kuncinta. Ta rasa yadda za ta haɗa tunaninta akan abin da ya dace ta yi. Har ta ɓata lokaci bata sani ba sai da ta ji motar Zayyad a gate. Ta yi saurin miƙewa ta isa window. Sai ga Rashida ta buɗe gate. Ta shigo tana kallon waje, da alama ta tsaya tana yi masa magana ne. Har da ɗaga masa hannu na bye bye. Safina wani irin baƙin ciki ta ji ya diran mata a zuciya. Amma haka ta danne shi da ambaton Allah. Ta wuce kicin ta kashe komai, ta dawo ɗakinta ta shirya zuwa asibiti. Ta fita ta rufe ko'ina. Ko da ta isa asibiti, namba ɗin katin su ta faɗa, dan Zayyad ya faɗa mata ta riƙe. Ta zauna har Dakta ya gama ganin patient kafin aka kira ta ta shiga. Ita ce ta uku, don haka layi yana zuwa kanta ta shiga ta zauna. Ya tambaye ta abin da ke damunta, ta zayyana masa komai. Ya ce ta miƙe ta hau wani gado ya mata scanning. Ba musu ta je ta hau, ya mata komai cikin nutsuwa. Da ya gama ya dawo ya zauna, ita ma ta zauna don jin me ke faruwa. "Madam, dama kina fama da infection ne?" "A'a, ban taɓa yin sa ba." "Amma ya aka yi gashi ya miki kamu har ya zama chronic, har yana neman hana cikinki ya zauna? Kina ganin farin ruwa da kuma ƙaiƙayi in zaki fitsari ne?" "Ina ganin farin ruwa amma bana jin ƙaiƙayin komai." "Ok, to infection ke damunki, amma cikinki yana nan, kuma zan ɗaura ki akan maganin da zai taimaka." Safina ta ce masa to, ya rubuta mata magani ya ce ta je ta biya kuɗi a bata. Ta yi mishi godiya ta fito ta zauna a reception ta soma kiran Zayyad. Sai da ta yi mishi kira sau uku amma bai ɗaga ba. Ba wai baya ganin kiran ba ne, kawai ba zai ɗauka ba saboda yana tunanin haƙuri za ta bashi akan abin da ya faru jiya. Ya ma mance ya ce ta je asibiti, dan ko kuɗin motar bai tura mata ba. Safina da yake tana da kuɗi a akawun ɗinta sai ta bayar da ATM ɗinta suka cire kuɗin su, suka ba ta magani ta dawo gida. A ranar kamar ba za ta yi girki ba, amma dole ta girka dan ba mai bata ta ci. Ta dafa shinkafa da wake ta ci da mai da yaji. Tun rana har zuwa dare. Kamar yadda Zayyad bai kira ta ba, ita ma bata ƙara kira ba. Ta yi alƙawarin lalle sai ta nuna masa ita ma tana da zuciya. Lokacin da ya dawo aiki yana fakin mota sai ya wuce ɓangaren Rashida. Ya ɗan yi minti 5 da yara. Sannan ya ce su jira shi a nan saboda a ganinsa maganar Safina na jiya ta nuna ba ta son yaransa. Ya fito ya isa ɓangaren ta. Zai buga ya ga ƙofa a buɗe take, ya shiga. Safina tana zaune a kujera tana shan Lipton da kayan ƙamshi don shi take son sha. Bata iya daga kai ta kalle shi balle ya samu Ta ce mishi sannu da zuwa, tamkar babu wata halitta haka ta nuna masa. Zayyan ne ya tsaya yana kallon ta na 'yan minti 2. Ya zo ya ajiye ledar kifin da ya siyo irin wanda aka gasa ɗin nan. Ya wuce ɗakinsa ya wanka. Ba jimawa ya fito ya samu ba ta falon. Kamar zai je ɗakin ta sai ya fasa ya wuce kicin ya samu plate. Ya zo ya buɗe kifin yana ci tare da sauran biredin da ya gani a kicin. A lokacin Safina ta ƙara fitowa cikin shigar bacci. Ta saka tashar Afirka TV tana kallon shirin fatawa na ƙarfe 9 da suke. Zayyanu na ta cin kifi yana jiran Safina ta ce mishi wani abu ko ta zo ta ci, amma shiru. Har ya gama ya rufe sauran ya bar shi a wajen ya je ya wanke hannu. Ya dawo ya fita ɓangaren Rashida. Da yake Safina ta masa magana jiya sai gashi ya dawo akan lokaci. Tana jin dariyarsa da Rashida da ta rako shi. Ya shigo ya zauna, still tana zaune a inda ya bar ta. Bayan kamar minti 10 sai ga Rashida ta zo ta fara buga ƙofa. Zayyad da je ya buɗe yana tambayar ta lafiya. Wallahi mantawa na yi, akwai maganar da za mu yi ne. Haba shine baki yi ba tun ɗazu da na shigo, ki bari zuwa safiya ma yi. Haba abban Ilham, dan Allah ka zo in faɗa maka, ba daɗewa za ka yi ba. Kin ga faɗi maganar a nan sai ki wuce. Maganar sirri ce, ka zo dai mu je na faɗa maka dan Allah. Ta ƙare maganar kamar za ta yi kuka. Zayyan ne ya saki ƙofar ya matsa kusa da ita, Rashida ta kama hannunsa a hankali. Tana cewa wallahi ba wata magana ba ce, kewarka dama fa na yi sosai. Ai sai Zayyad kamar wani dolo ya saki wata irin dariya yana faɗin karki damu, gobe ai muna tare. Ya juyo ya shigo suka rabu suna dariya ya shigo ɗakin. Safina iya kulluwa ta idan sosai take jin zafin abin da suke mata. Miƙewa ce tana duba sa lokacin da ya rufe ƙofa tana cewa da abin da na san zai taɓa kishin Rashida ina ƙoƙarin kiyaye shi. Ina gujewa duk wani tashin hankali a gidan nan. Hasali ma ban yarda ina shiga haƙƙinta ba domin a kiyaye na haƙƙin. Amma da gangan take ƙirƙirar yin wasu abubuwan, kai kuma kana biye mata. To da abin da kuka yi domin ƙuntata min Allah ya isa. Ni kike faɗa haka Safina? Zayyad ya faɗa a cikin ɓacin rai. Safina bata ce mishi komai ba ta wuce zuwa ɗakin da ta saka ki ta kwanta. A nan ne ta saki wani irin kuka kamar ranta zai fita. Sai da ta mai isar ta kafin ta sarara wa kanta ta shiga jero addu'a. Duk wacce ta zo bakinta aka har bacci ya ɗauke ta. Zayyad kuwa jikinsa ya sanyi kamar ruwa ya cinye shi, sai dai fushi sosai ya kuma yi da ita. Dan ya ga ta ɗauki hanyar raina shi da faɗa masa magana. Har lokacin bai hango laifin da ya mata ba. Haka ya kwana shi kaɗai yana tunani har bacci ya ɗauke shi. Washe gari da wuri ta tashi ta ayyukanta don ko sallah asuba bai tashe ta ba. Kuma tun da ya fita ya dawo bai neme ta ba, ita ma haka. Ita ta haɗa kanta breakfast mai kyau don bata tsaya ɓata lokacin tambayarsa ba, don ko ta yi ba zai ci ba. Kawai dai ta san tana yin komai don shi, in ya ci to, in bai ci ba da rana ta ba almajirai tare da mai gadi. Tana zaune a falo tana karyawa, ga plate ɗin kifin na inda ya bari, bata ɗauke shi ba, balle ta yi yunƙurin ci. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ya ƙara ƙuntatawa Zayyad haushi a cikin ransa. Fitowa ya cikin shiri zai kai yara makaranta, Safina bata ɗaga kai ta ce masa ina kwana ba. Ko magana bata haɗa su ba, tamkar babu ruwan halittarsa. Zayyad ne ya zauna ya ma kasa ta ina zai fara mata magana. Dan yanda fuskar take haɗe ya saka masa shakkarta. Jin maganar yaransa a waje ya sa shi miƙewa. Zan tafi kai yara makaranta, daga can zan wuce shago. In akwai abin da kike buƙata ki yi min test. Safina tamkar gunki haka ta masa dan babu wani motsi da ta da zai sa ya gane ta ma ji shi. Zayyan ne ya ƙofa ya fice, Safina ta saurin miƙewa ta ɗauki plate ɗin kifin nan ta fita da shi. Yana tsaye jikin mota ta wuce shi ta miƙa wa baba mai gadi. Ya amsa yana zuba mata godiya. Ta juya ta wuce riƙe da plate ɗin. Sai ga Rashida ta fito za su je kai yara makaranta. Tare da ita ta saurin washe baki tana cewa Safina, "Antin yara ina kwana?" Safina ce ta aro murmushi ta yafa a fuskarta, lafiya lau, ya kwanan yaran, za ku makaranta kenan sai kin dawo. Allah ya sa Rashida ta ambata tana wani sakin shu'umin murmushi. Safina ta wuce ɗaki ta rufe ƙofa. Zayyad kuwa damuwa sosai ta cunkushe mishi a wuya. Haka ya shiga mota ya ja suka wuce. Babu wata walwala a tare da shi. Duk yadda Rashida ta so jinsa da hira amma bata samu hakan ba. Safina sanin bata da kirki ranar da ta gama gyaran ɗaki ta kwanta a gado.
Ta ma rasa waye za ta kira ya bata shawara. Ita kam ta gaji da matsalolin gidan Zayyad. Duk yanda take haƙuri da kawaici, amma suna neman kai ta bango. Haka ta yi ni da yake tana da sauran shinkafar jiya, ita ta ci da rana. Zuwa dare ta dafa indomi ta ci. Tana zaune a falo ta ji dawowar Zayyad, haka ya fara zuwa ɗakinta yana buga ƙofa, amma tana ji ko gezo ba ta yi ba. Ta ƙi buɗewa. Ga ƙarar TV yana ji. Ya je ta jikin windo yana kiranta don a rufe yake, amma tana ji ta ci gaba da lamarinta. Fushin mai haƙuri abu ne da sai an sha wuya kafin ya sauko. Don haka jikinsa a sanye ya juya da ledar da ke hannunsa da ya mata siyayya, ya wuce mota ya ajiye mata. Ya ɗauki nasu Rashida ya wuce ɗaki. Ya samu ta fito daga kicin ɗin ɗakin. Sai ƙauri yake yi, ta ba abinci ya fara ƙonewa. Zayyan ne ya zauna yana cewa, ƙaurin me nake ji haka? Waken da kace na dafa shi shine ina sallah ya soma ƙonewa. Oke, ya ce yana cire hular kansa. Na ji kana buga ɓangaren Safina kana kiran sunanta. Lafiya kuwa? Eh, ina jin tana ban ɗaki ne. Ai yinin yau ban ganta ba, alamun kamar ba ta da lafiya, don da safe na ga yanayinta. Gaban Zayyan ne ya buga don sai da Rashida ta ambaci rashin lafiya. Ya ma tuna da jiya ta ce mai za ta je asibiti. Sai kawai ya yi murmushin yaƙi. To masu sauraro, a nan zan dakata.